Dangantaka dai sai ƙara yin tsami take tsakanin wato ƙasar Faransa da sojojin Nijar da ma al'ummar ƙasar ta Nijar. Wannan kuma ke nuni da cewa babu wani sulhu ko kuma zancen alamar sausatawa wato tsakanin wato al'ummomin ƙasar da ke neman wato ƙasar ta Faransa ta fice musu daga ƙasa. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar ƙasar ta Nijar suka sake fitowa wata zanga-zanga ta nuna ƙin amincewa da zaman wato ƙasar Faransa a Nijar ɗin. Wannan kuma ya tabbatar da cewa mutanen fa sun fara gane wato a 'yancin su da kuma ba za su lamunci ci gaba da zaman da ƙasar ta Faransa take yi a Nijar ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan ku fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora suke zuwa a gare ku cikin sauƙi. Yanzu haka dai hankula sun karkata ne kuma sun koma dangane da waccan zanga-zanga da al'ummar ƙasar ta Nijar suka gudanar a jiya, wacce kuma zanga-zanga ce wacce ke nuni da wato rashin amincewa ko kuma ƙin jinin ƙasar ta Faransa a ƙasar Nijar. Duba da yadda za a iya cewa wannan dai zanga-zanga ta ɗau hankulan duniya ƙwarai da gaske, mutane da dama sun fito kuma suka wato hari ko kuma suka tunkari wato a ofishin jakadancin ƙasar ta Faransa da ke Nijar, wanda kuma an tabbata a nan ne ma jakadan ƙasar na Faransa wanda aka ba wa wancan wa'adi na awa 48, ma'ana kwana 2 kenan, ya kwashe kayansa a daga wancan waje. Tuni dai za a iya cewa bai kwashe kayan nasa ba, kuma yana ci gaba da bijire ma wancan umarni a da sojojin suka bayar, ma'ana dai yana ci gaba da zamansa, domin kuwa ya ce ba zai karɓi umarni daga hannun waɗannan sojoji ba, wato sai hannun wato shugaba Bazoum wanda aka kifar. A wannan dai yana nuni da cewa a dole ne idan ba sojojin su yi amfani da ƙarfin mulki ba wajen fitar da shi, a to lalle ba zai fita ba, yana jiran umarni daga shugaba Muhammadu Bazoum, wanda kuma yanzu haka shi Bazoum ba zai iya bashi umarni ba, kasancewar wato ba ma kowane kalar magana ake barin Bazoum ɗin ya ba. Kuma yanzu haka dai Bazoum ɗin ana kokowar ganin ya dawo kan kujerarsa, a don haka ba zai bashi umarnin cewa ya fita ba. A tunanin su dai tunda wancan tsarin mulki a ƙarƙashin dalilin mulkin demokuraɗiyya suka shigo, don haka ba za su cire kayansu ba, kuma ba zai bar ƙasar ba har sai shi wannan shugaba da aka zaɓa a ya zo ya bashi umarni. Wannan dai shine sakamako ko kuma a ikirarin da a wato jakadan na ƙasar Faransa ya da kuma ita kanta ƙasar ta Faransa, a shine babban makomarta akan a bayanin cewa jakadan ta ya fita.